A dare na biyu, bayan sarki da amaryarsa Shahrazad tare da ƙanwarta Duniyazad sun zauna a majalisi suna hira, sai Duniyazad ɗin ta ce da yayarta, "Ya ‘yar uwata, ki ƙarasa mana hikayar mu ta jiya ta attajiri da Ifritu." Sai Shahrazad ɗin ta ce da ita, "Yadda kika buƙata haka za a yi, ya ƙanwata, amma sai idan sarki ya yi mini izini." Sarki Shahriyar ya ce da ita, "Na yi miki izini, ci gaba da labarta hikaya." Sai ta ce, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa dattijo na farko mai barewa ya ce da Ifritu, yayin da makiyayi ya taho mini da saniya ƙosasshiya, tashi na yi na ɗau wuƙa domin in yanka ta. Tashi na yi na naɗe hannayen rigata na ɗau wuƙa domin in yanka ta. Yayin da ta ganni sai ta riƙa kuka, tausayi ya kama ni, na miƙa wuƙar ga makiyayi, na yi masa umarni da ya yanka ta ya feɗe. Ba tare da jinkiri ba, ya aiwatar da umarnina. Sai dai amma bayan ya feɗe ta, ya tarar babu jan nama a jikinta, sai kasusuwa da kitse. Na yi takaici sosai tare da nadamar yanka wannan saniya da na yi. Sannan bayan haka, na sake yin umarni ga makiyayi cewa ya sake kawo mini wata dabbar daban. Ba a jima ba, sai gashi ya je ya taho min da ɗana wanda aka sihirce aka zamar da shi bujimi. Da bujimin ya hango ni tun daga nesa, zabura ya yi ya tsinka igiyar da ke ɗaure a jikinsa. Ya taho gare ni a guje yana gogar jikinsa da jikina, yana kuka. Ni kuwa da na ga haka, tausayi ya kama ni, na ce da makiyayi, "Ka ƙyale wannan bujimin, kada ka yanka shi, je ka taho mini da wani dabban daban. Je ka taho mini da wata dabbar daban." Shahrazad ta ce da sarki Shahriyar, "Ya mai martaba." Ifritu ya yi ta mamaki yana girgiza kansa yayin da dattijo mai alfadara, yayin da dattijo mai barewa ke labarta masa hikayarsa tare da barewar da ke tare da shi. Sai dattijon ya ci gaba da labarta wa Ifritu labari, ya ce da shi, "Ya shugaban sarakunan aljanu, a lokacin da wannan lamari ke faruwa, yar baffan nawa na kusa da mu, tana kallon duk abin da ke gudana. Sai ta riƙa ingiza ni tana tilasta mini yanka bujimin nan da nace a ƙyale. Tana tilasta mini yanka bujimin nan da nace a ƙyale. Ta ce da ni, 'Lalle ka yanka wannan bujimin, domin kuwa yana da kwari, naman na da kyau.' Ni kuwa saboda tausayi, saboda tsananin tausayi, ban iya na yanka shi ba. Na umarci makiyayi da ya koma da shi garke." A rana ta biyu ta sallar layya, a rana ta biyu ta sallar layya, wani lokaci na kasance ni kaɗai zaune ƙarƙashin bishiya. Kwatsam sai ga makiyayi mai kula da dabbobina ya taho ya same ni zaune. Sai ya ce da ni, "Ranka ya daɗe." Sai ya ce da ni, "Ranka ya daɗe mai gidana, albishirinka, labari mai daɗi da zai sanyaya maka rai na taho maka da shi. Kuma ina fata za ka bani tukuici. Ina fata za ka bani tukuici mai tsoka." Sai na ce da shi, "Eh." Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, ina da ɗiya a gida, ina da ɗiyata a gida. Tun tana ‘yar ƙarama ta koyi sihiri. Ta koyi sihiri a wajen wata tsohuwa da ke tare da mu a gida. Jiya bayan ka bani bujumin nan da ka kasa yankawa kace na koma garke da shi. Sai na wuce da shi zuwa gidana. Na shiga da shi har tsakar gida. Na shiga da shi har tsakar gidana. Kawai sai ‘yar tawa ta yi arba da shi a tsakar gida, cikin hanzari ta rufe fuskarta da mayafi, ta soma kuka, sai kuma ta yi dariya ta ce da ni, 'Ya kai babana, haka kimata ta zube a idanunka, za ka shigo min da ɗa namiji bare har cikin gida?' Sai na ce mata, 'Ina kika ga namiji bare a nan? Ina kika ga namiji bare a nan? Kuma me yasa kika yi kuka sannan kika yi dariya?' Sai ta ce da ni, 'Wannan bujimi da ke tare da kai, ɗan mai gidanka ne, ɗan mai gidanka ne da aka sihirce, kuma matar mahaifinsa ce ta sihirce shi, da shi da mahaifiyarsa. Wannan ne ya sanya ni dariya. Dalilin kuwa da ya sanya ni kuka shine, jiya mahaifin nasa ya sa an yanka mahaifiyarsa, an feɗe. Da na ji wannan zance da ‘yata ta faɗa min, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Yau da gari ya waye, ban jira rana ta gama ƙullowa ba. Ban jira rana ta gama ƙullowa ba, har sai da na ga na taho gunka don sanar da kai abin da ke faruwa. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe Ifritu." Yayin da na ji zancen makiyayi, ba tare da jinkiri ba, take na miƙe tsaye muka nufi gidansa. Na zama tamkar wanda ke cikin halin maye saboda tsananin farin ciki da murna.
Muka riƙa tafiya cikin hanzari har muka isa gidan makiyayin. Da shigar mu gidan, 'yar makiyayin ta min sannu da zuwa. Kwatsam sai ga bujimin nan ya matso kusa da ni, yana gogar jikinsa a jikina, yana gogar jikinsa da jikina. Sai na ce da 'yar makiyayin, "Shin gaskiya ne abin da kika faɗa?" Sai ta ce da ni, "Haka zancen yake, ranka ya daɗe. Wannan ɗanka ne, farin cikin zuciyarka." Sai na ce da ita, "Ya ke ‘yan mata, idan har kika warware mini wannan asiri, zan mallaka miki baki ɗaya dabbobina da suke hannun mahaifinki, baki ɗaya dabbobina da ke gun mahaifinki." Sai ta yi murmushi ta ce da ni, "Ranka ya daɗe, ni bani da buƙatar dukiya. Sai dai amma akwai sharuɗa guda biyu. Sai dai amma akwai sharuɗa guda biyu. Na farko, ka aura mini ɗan nan naka. Na biyu kuma, zan sihirce wacce ta sihirce shi, sannan in tsare ta a wurina, domin idan ban tsare ta ba, ba zan taɓa lamunta daga makircinta ba. Ranka ya daɗe Ifritu, yayin da na ji waɗannan kalamai daga bakin ‘yar makiyayi, sai na ce da ita, "Zan baki fiye da abin da ke gun mahaifinki na daga dukiyata. Ita kuwa ‘yar baffana da ta yi wannan asiri, da ta yi wannan sihiri, jininta ya halatta a gare ki, ki duk yadda kike so da ita." Da yarinyar ta ji zance na, take sai ta ɗauko ƙwarya ta zuba ruwa a ciki, ta zuba ruwa ciki, ta yi wasu tofe-tofe a ciki, ta yayyafa a jikin bujimin, ta ce da shi, "Idan Allah ya halicce ka bujimi ne tun asali, to ka dawwama cikin wannan halitta. Idan kuwa sihiri aka maka, to ka koma zuwa halittarka ta farko da izinin Allah." Tana gama faɗin haka, take sai bujimin ya koma karkarwa, ya sauya halitta ya koma ɗan adam. Ya Ifritu, wallahi ban san lokacin da na zabura na faɗa kansa da runguma ba. Bayan haka sai na ce da ita, bayan haka sai na ce da shi, "Dan Allah ka labarta mini duk abin da matata ta yi maka da kai da mahaifiyarka bayan tafiyata." Sai ya labarta mini baki ɗaya abin da ya faru da su. Sai na ce da shi, "Ya kai ɗana, yau Allah ya kawo maka wanda ya kuɓutar da kai, ya warware maka asirin da aka yi maka." Sannan bayan haka sai na aura wa ɗana yarinyar ‘yar makiyayi. Ita kuma ‘yar baffana da ta yi sihiri, da ta yi asirin, sai ‘yar makiyayin ta sihirce ta, ta zamar da ita barewa kamar yadda kake gani, ya Ifritu. Wannan ita ce tare da ni a yanzu. Wannan ita ce barewar tare da ni a yanzu. Kuma a yau na taho nan wurin ne, kuma a yau na taho nan wurin ne, kuma a yau na taho nan wurin na tarar da attajirin nan zaune. Na tarar da attajirin nan zaune a ƙarƙashin bishiya shi kaɗai yana kuka. Na tambaye shi, yana kuka. Sai na tambaye shi abin da ya faru da shi. Ya labarta mini abin da ya gudana tsakaninka da shi, tsakaninku daga farko zuwa ƙarshe. Hakan ya sanya na zauna a nan don ganin yadda zai kasance tsakaninka da shi. Wannan ita ce hikaya ta, ranka ya daɗe Ifritu. Sai Ifritun ya ce da shi, "Hakika labarinka abin al'ajabi ne, abin al'ajabi ne ƙwarai da gaske. Don haka je ka, na yafe maka 1/3 na jinin wannan mutumin." Daga nan sai dattijo na biyu mai karnuka ya gabato ya ce da Ifritu, "Ya kai shugaban sarakunan aljanu, ka sani cewa waɗannan karnuka biyu da kake gani a tare da ni, ‘yan uwana ne na jini. Ni ne na ukun su. Mahaifinmu ne ya mutu ya bar mana dukiya mai yawa, ya bar mana dukiya mai yawa wacce ta kai dinari 3,000. Sai muka raba kuɗin a tsakaninmu. Ni na ɗauna wa kason, na buɗe shago a kasuwa ina saye da sayarwa. Su kuwa ‘yan uwan nawa biyu suka ɗauna su kason, suka sari kaya da shi, suka sari kaya da su, suka bi ayari zuwa ƙasashen ƙetare don cin kasuwa. Aka yi shekara guda babu labarinsu. Ana nan, ran nan sai gashi sun dawo gida a tsiyace, ba komai a tare da su. Sai na ce da su, "‘Ya'yan uwana, shin ban shawarce ku da kada ku yi tafiyan nan ba?" Kawai sai suka fashe da kuka, suka ce da ni, "Ya ɗan uwa, Allah ya kaddara haka za ta faru da mu. Yanzu babu amfanin yawaita zance. Yanzu dai mun tsiyace, ba mu da komai, kai ne gatanmu." Sai na kama hannayensu muka tafi shagona. Sannan daga nan na kai su gidan wanka da ado, na saya musu tufafi, na saya musu tufafi na alfarma, na saya mana abinci muka ci. Bayan haka sai na ce da su, "‘Ya'yan uwana, zan kidaya ribar da na samu daga shekara zuwa shekara, in raba mana ita a tsakaninmu mu uku." Sai na kidaya ribar da na samu na shekara zuwa shekara, na shekara guda, na tarar ta kai dinari 2,000. Na yi godiya ga Allah, sannan na raba mana ita a tsakaninmu, sannan na raba mana ita tsakaninmu, sannan na raba mana ita. Daga nan sai muka ci gaba da saye da sayarwa.
Daga nan sai muka ci gaba da saye da sayarwa na wani lokaci mai tsawo zuwa wani lokaci mai tsawo ba tare da wani daga cikinmu ya tafi zuwa wani garin cin kasuwa ba. Ana nan, ran nan sai 'yan uwan nawa suka shirya tafiya zuwa wani gari don cin kasuwa. Suka buƙaci da na bi su mu tafi tare, amma na ki amincewa. Na ce da su, wace ribar kuka samu? Wace ribar kuka samu a tafiyar ku ta farko da za ta sanya ni na bi ku a wannan karon? Suka sa na ci kan lallai sai na bi su mun tafi tare. Duk da haka na ki amincewa, na ci gaba da yi musu nasiha. Haka muka ci gaba da zama a garin, haka muka ci gaba da zama a cikin garinmu. Muna saye da sayarwa har tsawon shekara guda. Har tsawon shekara guda, ba su gushe ba, a kullum sai sun min zancen tafiya, suna kwaɗaita mini ita a raina, har shekaru 6 cikakku suka shuɗe. Haka muka kasance har zuwa wani lokaci da suka samu suka shawo kaina, na amince za mu tafi tare. A nan sai na ce da su, ‘ya'yan uwana, zai fi dacewa kafin mu bar gari mu kidaya kuɗaɗenmu, mu kidaya kuɗaɗen da ke tare da mu. Sai suka amince, muka kidaya kuɗaɗen, muka tarar sun kai dinari 6,000. Sai na ce da su, ya kamata mu raba kuɗaɗen biyu, ya kamata mu raba kuɗaɗen gida biyu, mu adana rabi a gida, domin idan kasuwar mu bata yi riba ba ko kuma jarin mu ya karye, ibtila'i na rayuwa ya ritsa da mu, sai mu amfana da abin da muka adana a gida. Sai suka ce da ni, zancenka haka yake, madalla da wannan ra'ayi naka. Sannan na ɗau kuɗaɗen na raba gida biyu, na binne rabi a rami, shi ko rabin na raba mana shi, shi ko rabin na raba shi tsakaninmu, kowannen mu ya ɗau dinari 1,000, kowannen mu ya ɗau dinari 1,000. Bayan nan sai muka shirya kayayyakinmu. Bayan nan sai muka shirya kayayyakinmu, muka haye jirgin ruwa, muka zuba kayayyakinmu a ciki, muka kama hanya. Ba mu gushe ba tafiya muke cikin teku har tsawon wata guda. Rannan sai gashi mun iso wani gari. A nan muka yada zango, muka ci kasuwar wannan gari. Muka samu ribar dinari 10 a cikin kowane dinari ɗaya, a cikin kowane dinari guda. Sannan daga nan muka yanke shawarar yin wata tafiyar daban. Muka yanke shawarar yin wata tafiyar don ci gaba da cin kasuwa. Muka kama hanya zuwa tashar jirgin ruwa. Da isar mu tashar muka gamu da wata budurwa. Da isar mu tashar muka gamu da wata 'yar budurwa tana mai lulluɓe da mayafi. Sai budurwar ta taho guna ta yi gaisuwa gare ni, ta ce da ni, ranka ya daɗe, shin za ka yi min ranka ya daɗe, shin za ka iya mini ihsani da kyautatawa? Shin za ka iya mini ihsani da kyautatawa, ni ma in yi maka sakayya? Sai na ce da ita, ni mai kyautata miki ne, ni mai kyautata miki ne, ko da kuwa baki mini sakayya ba. Sai ta ce da ni, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, so nake ka aure ni. A nan asubahiyar shi Shahrazad ta kasa hikaya ga sarki Shaharyar. Daga nan sai suka kwanta zuwa wayewar gari. Da washe gari sarki ya fice zuwa fadarsa, ya iske waziri tsaye da likafani a hammatarsa, amma bai ce da shi uffan ba. Zama ya yi bisa kujera ya gudanar da lamuran masarauta kamar yadda ya saba yi a kullum. Ya yi umarni, ya yi hani, ya tsige, ya naɗa, har zuwa maraice. Daga nan sai ya tashi ya shige ciki gun amaryarsa. Ya shige ciki gun amaryarsa Shahrazad. Fadar ta watse, aka bar waziri mahaifin Shahrazad cikin zulumi, shi kadai tsaye a cikin fadar. Aka bar waziri mahaifin Shahrazad cikin zulumi, shi kadai tsaye cikin fada. Shi kadai tsaye cikin fadar da likafani a hammatarsa. Domin ci gaba da sauraron labarin, a duba kasan wannan bidiyo akan YouTube channel ɗinmu mai suna Dare 1001. Za a ga link, sai a latsa, zai buɗe ci gaban labarin har zuwa ƙarshe. Ko kuma a shiga kafar YouTube a rubuta Dare na Uku, za a same shi. Sai mun haɗu a kashi na biyu.